Masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin Bonferai. Shirinmu na yau na ɗauke da bayanai akan ziyarar mai girma gwamnan jihar Tillaberi, Colonel Maina Bukar, da ya kawo a Abala a ranar Asabar 11 ga watan Nuwamba na 2023. Mai gabatarwa Idrisa Gero Gawo. Kimanin ƙarhe 9 ne da sahe gwamnan jihar Tillaberi, Colonel Maina Bukar, da tawagar shi suka iso a cikin birnin Abala, inda suka tarda jama'a da bibi tare da jagorancin mai girma Monsieur le Préfet na gundumar Abala, Kapitan Ɗayyabu Muhammad, tare da rakiyar mai girma Maire ɗin ƙaramar hukumar Abala, Sulailati, da kuma mai girma Maire ɗin ƙaramar hukumar Sanam, Muhammadu Baro, suka tarbe su a ƙarƙashin tribune officielle na mairie ɗin Abala. Bayan baƙi sun zamna sun sha ruwa, sai aka yi fatiyar buɗe taro, inda bayan haka mai girma Monsieur le Maire na ƙaramar hukumar Abala, Sulailati, ya yi jawabi zuwa da jama'a.
Za mu ma Allah Subhanahu wa Ta'ala godiya da ya gwada muna rana irin ta yau da muka samu ziyara ta mai girma gouverneur na région kin Tillabéri. Za ni amfani da wannan dama in gaya ma monsieur le gouverneur da muna jiran irin rana kamar ta yau da suka zo. Mun ji daɗi, muna murna da zuwanku. Kamar yadda kuka sani, département mu ta Abala, kamar sauran département na Tillabéri, abin da ya ci muna tuwo a ƙwarya shi na yanayin tsaro. Babu yadda za a taro kamar irin wanga ɗamen département na Abala ba mu ka zancen tsaro ba. Kuma an tabbata in tsaro bai tabbata ba, babu kwanciyar hankali, to duniya nan babu abin da ka tahiya. To wannan matsala ita ta ci muna tuwo a ƙwarya, kuma muna amfani da wannan dama mu shaida muku muna cikin matsala mai tsanani ta rashin tsaro. In kun ɗauki wagga hanya da kuka iso yanzu, sai in ce ta zama muna yanzu kamar takin saraɗi. In mutum ya hita daga Abala, kira zuwa bisa kira ne a tambaye shi ya kai Filinge ko kaka. Wannan kwanakin ga muna da wannan matsala, yanayi ya gurɓace. Wannan abin a dibe shi mu samu sauƙi a cikin commune kin Abala. Gaskiya al'amura sun gurɓace. Nan muna da déplacés kala-kala da suka taso kwanan nan, sun baro abincinsu da suka yi. Waɗannan déplacés kuma ku gani, kuma wa'ancan su suke ɗauka abincin, babu dama a yanke shi. Wannan kuka ne muke kawo muku, monsieur le gouverneur, a sake dibin wannan al'amari, a kama, Allah shi kama muna, ya zamanto mun samu sauƙi. Muna fatan Allah ya sa daga yau a ɗauka mana kuma mataki ƙwarƙwara wanda zai sa mu kwanta lahiya, mu tashi lahiya. Ba zan wucewa ba ban yi mai jama'a masu tsaronmu godiya, kuma da fatan Allah ya ƙara musu ƙarfin gwiwa fiye da na fari, ya zamanto sun kama muna, sun tashi tsaye, mun samu kwanciyar hankali.
Haka zalika shi ma mai girma Monsieur le Maire Muhammadu Baro na ƙaramar hukumar Sanam ya taɓo bisa kan matakan kariyar ɓanna a cikin gonakai da ya kamata a maida ma hankali a cikin wannan ƙanƙanin lokaci na girbar amfanin gonakai, yana cewa.
Na farko dai sai mu ce muna yi ma tawaga gouverneur barka da zuwa da Allah Ubangiji cikin iko ne ya kawo su lami lafiya don su zo su ga cikin yanayin da muke rayuwa. Ban dogon jawabi, sai dai in ina magana bisa abu biyu. Na farko, ina magana ne bisa harkar damana wanda take juya kuma cikin harkar tsaro. Yanayin da muke ciki yau cikin département Abala ko cikin région Tillabéri, kowa ya san ƙasar Sanam tana cikin ƙasa ta manoma, wanda noma shine aikinmu. Shekara duka idan an sami hatsi, ana tsammanin cikin département Abala, alhamdulillah. Shekarar bana mun sami ruwan sama, sai dai akasin da an ka samu shine akwai wurare namu wanda ya zan takin da mun ka samu mun same shi cikin ƙarshen lokaci. Matsayin da ake yau, matsalar da gare mu ita ce ta ɓanna wadda a tsakanin manoma da makiyaya. Nan da kwana 4, le 15 novembre, ana rufe gonaki.
Matsalar da gare mu yau cikin Sanam, akwai gonakin da ba a ƙara yankan hatsi ba, ko ta ƙaƙa an kai ba ta yiwa ƙare. Kuma shi ne muke roƙo idan akwai dama, saboda cikin yanayin da muke déjà tun ma ba a ruhin ba, za mu samu yanayin da za ka gani wuri da yawa wanda manomi na yankan hatsi, an zo an amshi hatsi an ba dabbobi. Wani wuri cikin wannan sun ka samu cikin rumbunan nasu ake hidda a ba dabbobi. Wajen zone sud su da yawa sun ƙare. Inda adda matsaloli shine zone nord, kuma can ne dama tashin hankali yake. Shine muke roƙo in akwai dama, ko da ken 30 novembre ne aka yi, saboda matsayin da ake, wallahi tallahi ba ta yiwuwa a ƙari aiki, tunda yau ma akwai masu yanka ci, akwai gonakin da ba ma kama yanka ci saboda ƙarshe ne aka fara. Wasu gonaki zuwa sai wajen 20 novembre, 20 octobre ne ma aka ci, ba ta yiwuwa ƙara aiki. Kukanmu na biyu shine wajen makarantu, monsieur le gouverneur. Sanam ko Abala in ce, matsalolin da gare mu, muna da lakwalkwalo a c'est vrai waɗanda an ka ruhe saboda yanayin tsaro, muna da kuma waɗanda ba a ruhe su ba. Matsalar da gare mu shine ƙarancin mushe, saboda wani bi waɗanda aka aikowa nan ba su zakkuwa. Shine muke son idan an samu a taimaka mana waɗanda ga zawon nan su san da ƙasa suke ma aiki, kuma waɗanda a can su ma 'yan ƙasa ne, a cilasta musu su. Shine muke da buƙata, saboda nan cikin région Tillabéri akwai kominukan da garu, lakwal, des communes où toutes les écoles sont fermées, mais nous, nous avons des écoles qui sont presque fermées, mais par manque d'enseignants. Shine muke roƙo. Kuma ban ƙariya sai in ce ina miƙa sahihiyar godiya ga jami'an tsaro waɗanda a lokacin da mu muke kwana suna can tsaye don su kare ƙasanmu. Sannan kuma ina miƙa sahihiyar godiya ga al'ummarmu, musamman na ƙasar Sanam, waɗanda suke ba jami'an tsaro gudunmawa yadda ya kamata. Muna yi musu godiya. Allah ya kai ƙasanmu inda muke manufa. Allah Ubangiji ya kare ƙasanmu. Allah ya kwantar da mu lafiya, ta da mu lafiya.
Ta huskar sarakunan gargajiya, mai girma wakilin Sarkin Kurfai, Malam Lawali Rahidu Marafa, ya yi jawabi zuwa da tawagar mai girma gwamnan jihar Tillabéri, Colonel Maina Bukar, inda ya taɓo da batun tsaron talakawa da kuma abin da suka mallaka.
Dangance da harka da mairuka da préfet sun ka faɗi na matsaloli na tsaro, sai mu ce alhamdulillahi, tun yau ma sai mu ce kama sauƙi ya fara samuwa na tsaro, saboda gwamnan jiha uba ne na ƙasa na jiha, da inda uba ya nuna ma ɗiyan shi ƙasan nan babu komi ana iya zuwa, to kwanciyar hankali ya fara sauka. Mai muddin uba kullum yana nuna wurin nan bai zoyuwa, to ya ce wayanda a can ma su wace. Don haka sai mu ce alhamdulillah, tunda suna ga lura da jama'a da ana iya zuwa wurin nan, ana iya kuma a yi komi, kenan kwanciyar hankali na ga sauka sannu sannu. Muna da niyya mu biɗi audience da shi mai girma gwamna tare da hakimawanmu na Abala da malamai, saboda mu ƙara kama ma préfet da maire dangance da koken da sun ka kai. Duk da yake dai mai girma gwamna ya bayyana cewa lalle suna da labari, kuma muna da yaƙinin suna da labari, saboda muna da tabbacin duk abin da an kama maire kuka yana kai ma préfet, muna tabbacin kuma préfet yana isar da shi da gwamna. Amma duk da yake mun san da talgi ya tallabe gari, kenan muna son mu kai gudunmuwa mu da hakimawa, mu ga wace irin muciya ya kamata a samu domin a samu mai nauyi wadda ga iya tuƙi garin nan, kowa ya samu ci tuwon nan hankali kwance. Dan haka ba sai mun hito mun ƙara faɗin ga matsalolin ƙasa ba, tunda muna da niyyar mu zauna da gwamna da hakimawa da sunan kuma duka al'umma na jihar Abala muke son mu yi wannan zama. Nan gaba, kamar yadda mai girma gwamnan jiha ya zo nan, muna jiran shi ma mai girma ministre de l'Intérieur, shi ma Allah sa samu izinin tasowa, shi ma ya zo ya ga 'yan Abala, saboda mi zakuwan ubannan nan namu, manyan nan namu, shi ga ƙara ba mu kwanciya hankali.
Daga cikin jama'a da suka taru a wurin, wakilan al'umma da dama sun karɓi magana, sannan sun taɓo da batutuwa masu mahimmanci da suka shahi manyan matsalolin al'ummar Abala. Ga jawaban nasu ɗaya bayan ɗaya.
Jama'a, salamu alaikum. Mai girma gwamnan jiha Tillabéri da tawagar da abba gare shi, muna muku barka da zuwa. Ba wani dogon jawabi zani ba, puisque waɗanda suka riga ɗauka magana sun faɗi matsalolin da ga ci mun tuwo ƙwarya cikin wadda département mu na Abala. Shine matsala ta tsaro. Wannan dira ba a sai matsalar tsaro. Kun kwanta mun haka, kun ce kwanan ga insha Allah muna ganin sauyi, to muna son sauyin nan mu gan shi da gaggawa, tunda harkar rayuwa ce. Kasuwannin nan da ke wayan ga duka an rufe su.
Yanzu kwanan ga yau bakwai, uku ko huɗu ce ga babbar hanyar da adda gudura ita ta zamanto ƙetare saraɗi. In an ka kashe kasuwa Abala, duk waɗanda aka koro Abala ta wannan na za su kwa. In kasuwa Abala ta mutu, ba mu san inda za mu ce na ai gaugawa a ɗauki matakai waɗanda ya kamata masu mahimmanci da a samu a kawo da kwanciyar hankali cikin yankin nan. Puisque da abin da mahalin zowa canji na 26 juillet saboda matsalar tsaro ce. To har yanzu kuma matsalar tsaron ba ta ƙare ba. Lakwalukan mu yanzu akwai waɗanda suka riga ni ɗaukar magana suka ce akwai lakwalukan da aka rufe. Kuma akwai waɗanda za su rufe shekaran jiya bisa ga ta'asar ta faru nan wajen lakwal uku ko huɗu musulman sun guda sun zo cikin garin nan. Ba a daɗe ba, jiya da dare akwai wurin da aka tai aka ce ma mutane ko su kawo kuɗi ko su bar gari. Kenan a gaggauce ya kamata a ɗauki matakin da ya kamata. In mutanen gari muna ba da gudunmawa, muna cewa ga su inda ga su nan na a gaggawa ɗaukar a tai maza a tai a kai mun ɗauki. Amma a ce ga an ta'adda nan wani wuri, a bari ƙarfe 1 riko har wa gobe, lokacin abin da za su gama sun gama. Ba a zahi kai ɗauka mun ɗauki. In aka zaka aka faɗi su yi abun da a ba su gaggawa a mutane su ta su ɗauki ɗauki da a samu a kare mu. Abin da muka so kenan, dan samu a samu ƙasar mu ta warwaɗo, lakwalukan mu su tashi, dan in babu tsaro komi na abin da tsaya za yi.
Wanda da jin labarin matsala da wanda da fuskantar ta ko wanda a cikinta, abubuwan nasu ba su zama guda. Idan kuka dibe mu nan duka kuna ganin idonmu, amma matsalolin mu duk guda ne saboda huskokin mu duk guda ne. Yau Abala ta zama kamar ita ta gimshiki kamar yadda Sarwa suka gani. Kuma gaskiya mun ji bayani wanda shugaban tawaga wagga ya yi. Muna son kamar yadda wanda ya gabace ni yanzu ya gayi, matakin nan a ɗauke shi. Lalle tunaninmu da na soja bai zama guda, amma muna roƙo a yi gaggawar ɗaukar mataki. Akwai wani projet wanda yau ko ba a yi ba shekara 6 an ce za a yi mana borne fontaine wanda za su shiga cikin duka cikin wannan commune ta Abala. Abin ya yi traîner. Kun ga wannan château namu, wasu ubannin mu tun ba a yi su ba shike. Yau ya kai matsalar da inda duk yau babu château Abala, wanda duka Abala sai ya san lalle akwai matsalar ruwa. Muna amfani da wannan dama don mu muka kira zuwa da gwamnan jiha da wannan matsala da Allah ya kamata a ɗauko ta a kwakwaye ma wannan takardu kura mu sai inda ake. A gaba ina son yi kira zuwa da duka jama'a waɗanda suka zo nan na Abala. An yi kira don a kawo taimako zuwa da ƙasa gaba ɗaya, don kar mu ce ba mu son Turawa. Amma in an kai bayani bisa kai da a kawo taimako wanda za mu ɗauka kanmu da kanmu, kuma mutane suna baya, ya kamata duk ɗan ƙasa wanda san ciwon ƙasar ga, abin da gare ka, in dala 2 gare ka, in dala 3 gare ka, don Allah ka sa cikin wannan gidauniya don a yi ma ƙasa aiki. Kamar yadda ya gayi, duk abubuwan da za a yi, abubuwa na souveraineté. Abin da aka ce ma souveraineté, abu na wanda in dai ba kai ka yi ma kanka shi ba, ba ka iya tawa ka yi ƙaho gaba da waɗanda ke yi maka shi. In ya kasance kullum Turawa na za su kasance su ɗauki nauyin lakwalinmu, su ɗauki nauyin likitanmu, su ɗauki nauyin abin da ya shahi ƙasa, kare ƙasa, su ɗauki nauyin abin da ya shahi harka ta wuta da sauransu, waɗanda ba zan iya ƙara ina ganin su ba. Wallahi in dai mutum ya kasance shi dai ma waɗanga, to bai ganin ka da kima.
Assalamu alaikum jama'a. Ni sunana Albade Abubakar, membre ne na société civile, wato Alternative Espaces Citoyens. Magana da zan yi, duka wanda zai magana Abala bisa harkar tsaro ne zai yi. Duk magana da na tsara in faɗi, déjà an faɗe ta. Mai ƙari ne zan yi bisa abin da wasu ba su faɗi ba. Abin da ba a sani ba, yalla waɗanda suke wani wuri ko Yamai ko Tilaberi, kila Abala bisa takarda ne suke ganin ta, ba su san faɗinta ba. To muna so a san Abala ƙasa ce mai faɗi. Sojan da muke da nan ba su iya couvrir kin Abala gaba ɗaya. Ya kamata ku sani mun zauna da tsohuwar compagnie ta soja tana nan Ikarfan. Ya kamata cikin gaugawa a samu a tada wannan barikin kuma a ƙara mata soji. Akwai wata bariki nan kusan Chinagodrar, ita ma babu ta. Ina ganin in akwai waɗannan abu, tunda duk tsaro ya ƙara taɓarɓarewa, wace waɗannan bariki biyu ne. Nan soja da gare mu ba su isa, waɗanda suke zawa su yi wata 1, wata 2, daga sun taya su kuma sai abu ya tashi. To ya kamata, abin da ya kamata a yi, tunda in akwai tsaro yau, babu wani zance da za mu yi sai zancen wani abu. Duka wannan takunkumi da muke ciki ana fama da wani yunwa, wani wane ne. Wannan yunwa ɗan Nijar zaman sababbin yunwa shi ne. Wanda yau tun 2020 rabon mu da damana ta yi kyau, kuma muna nan muna rayuwa. Kenan yunwa ba matsala ba ce mu wajen mu.
Matsala dai a samu tsaro. An ka samu tsaro, kowa ya koma cikin gonar shi, yunwa da kanta za ta gudu, da kanta za ta tsaya. To, abin da muke so mu faɗi kenan. Bisa zancen, ana zancen lakwaluka, zan yi magana particulièrement bisa lakwal wadda ni nake intervenir. Enseignement technique et formation professionnelle. Vraiment nan muna da ƙatotuwan matsala. Duk wanda yake enseignement technique ya san da matsalar da muke ciki. Waɗanda suke intervenir cikin éducation sun sani. Muna da babban matsala. Ga rashin fréquentation, ga rashin mushanni, ga rashin local. Ba mu da gine-gine. Yau daga nan in kuka tashi kuka hau tribune, ga école, ga collège d'enseignement technique, atelier guda gare shi. Shine classe, shine magasin, shine bureau, shine classe, shine atelier na ayi buge-buge da wane ne wane ne. Kenan ya kamata in aka gama da wancan harakar tsaron, ita lakwal da kanta ita ma tashi za ta yi. Tunda in ka samu tsaro, shine za ka samu wanda zai kawo hannu da shunin shi ya ce, "Eh to, ina iya zuwa wuri kaza." Matsalar mushanni da ake nuhi, kowa sai ya ce baya so ya zuwa Abala. To da Allah in aka yi, a yi yadda tonton ya faɗi, mutum a nuna mishi cewa Niger ne za shi. Yau in ka tashi daga Abala za ka Bankilare, Niger ne za ka. Me menene tsakanin Yamai da Abala? Mu ne muke zuwa Yamai kin muna karatu. To dan me aka maido mu kuma nan mu ce ba mu zawa? To kenan ya kamata a nuna mu mutum ko ka tahi ko ka tahiyarka. Abin da zan faɗi kenan.
Allah shi taimake ku, taron ga kun ga mun ji daɗin shi. Mun ji daɗin shi 100 bisa 100, mun ji daɗin taron ga naku. Amma mu abin da an matsalar mu, an tashe mu da gonakin mu. Ga mu zanne, babu abinci, babu tuwayi, babu komi, sai wahala. Hatsin mu suna can, shanu suna ci. Su muka sa a magance mu.
Salamu alaikum. Da sunana, da sunan matan duka département ɗin Abala, ina ma wannan tawaga barka da zuwa. Abinda nake son faɗi, mutanen da sun ka rigai ni sun faɗi, saboda mu mata in an ka ce tsaro, komi ya wakana da mazanmu gare mu na shi kamayawa. An kashe mazanmu, an kori mazanmu da gonaki, an hana musu aiki su kawo mana abincin mu ci. Kenan duk abin da ya yi sarwa gare mu na ya maya, tunda mu na da mu da yara mu ne a cikin matsala. Tunda yau kuka da aka yi a samu hawaye, fi sabilillah yanzu kuka ya ƙare na hawaye, da zuciya na muka yin shi. Kuka ya koma mana da zuciya. Tunda hawayen namu sun ƙare, mun yi kuka, mun yi kuka, har hawaye sun ida. Yanzu na zuciya na muka yi. Allah Ubangiji kuma ina roƙon wannan tawaga wadda sun ka taho nan lahiya, Allah maida su gida lahiya su ida saƙonmu.
Bayan ya saurari bayanan jama'a ɗaya bayan ɗaya, mai girma gwamnan jihar Tillabéri, Colonel Maina Bukar, ya yi bayani zuwa da jama'a gaba ɗaya, inda ya faɗi maye-mayen dalilan da suka kawo su da yaren Faransanci, da wani daga cikin abokanan tahiya na tawagar ya fassara da yaren Hausa.
Na farko ya yi godiya da duk jama'ar da suka zo. Ya yi godiya da soza waɗanda a tsare da jama'a, tsare da mu, tsare da duk lahiyar karkara Abala. Na biyu, ba amsa ba ce ba maire, mai ya kwatanta maire duk abin da ya faɗi suna da labari. Gonaki da an ka baro, ana kama mutane, duk dai matsalolin da maire ya ɗago, ya ce suna labari kuma suna ga lissahi su ga yadda za su yi su ci kan matsalolin da ya ɗago. Na uku ya ɗauko zancen noman rani, ya ce don muharin tahet an zo a tabbata tunda ko damana ta yi kyau ko ba ta yi kyau ba, ya kama a ce bayan ruwan sama an hankalci zuwa ga noman rani. Ya zo matsayi a zo a diba a ga wani mataki mutane sun ka ɗauka na tahiyar da noman rani, matsalolin iri, matsaloli na tahiyar da wasu harkoki, ko matsaloli ma na wani labari ma yadda aka yi tahiyar da noman rani ga yadda ya kamata. Kuma a tabbata akwai abokan hannu da shuni waɗanda a tare da mu na nan ga sun ɗauki alkawalin tabbatar da kamawa zuwa ga tahiyar da noman rani. Mu tabbata alkawalin sun ka ɗauka Est-ce que an cika shi? In ba a cika shi, mi saura, mi aka iya kama wajen shi, aka iya kama, mi na ya kamata su yi, duk wannan a samu a gane shi. A yayi zancen lakwal, ya ce lakwal kuma suna da labari. Wani wuri babu mushanni, wani wuri ko akwai mushanni babu 'yan makaranta, wani wuri ko akwai mushanni akwai 'yan makaranta babu kwanciyar hankali. Kenan duk wannan zancen suna labari, sai na cikin abin da Allah sa suka zo cikin karkara da su diba su gani me ake ciki, kuma su saurare ku a san me aka iya tanadi. Sannan kuma yi zancen CNSP, ya ce CNSP sun zo don su tunkari su yi maganin abubuwa da matsalolin da kuka tama ba su labari, su ma suna labarin su, tunda su ma 'yan ƙasa ne. Kuma sun yi godiya ƙwarai, tunda tun le 26 juillet suna da labarin an yi salloli, an yi tahiya su can, duk irin wanda mutane kamaci su yi sun yi shi. Ya ce suna tama abin da ya saura yanzu ma suna wajen su. Ya ce matsalolin da aka samu cikin tahiya, akwai waɗanda sun ka runguma, ko disons muka a mun ka runguma cikin tahiya muka gane su a matsaloli, shine nasaru, kuma nasaru a ce ma dai Horanshi. Ya ce sun ɗauki alƙawarin za su tahiya, sun fara tahiya, kuma za su tsira in Allah yarda sai sun ga bayan tahiyarsu. In kuma Allah sa suka ta, ya ce suna da niyya mai yawa na yadda za a walwala matsaloli da yawa a tunkari ci gaban ƙasa cikin mutunci, cikin ɗiyauci. Sannan aka ɗauko zance na takarda da aka ɗauka ta gidauniya. Ita ce wannan gidauniya wanda ya kamata duk ɗan ƙasa mai son ƙasa ya kamata ya ba da taimako daidai abin da ya iya. Wani kuɗi ya iya badawa, wani lokacin shi ne ma iya badawa, wani addu'a ce iya badawa. Kuma ina so kun gani ga télé an gwado wata yarinya, kuɗin lakwalkinta ne wanda aka bata ta yi lakwal kullum sahe, su ne ta tattara. Ina so ko dala 160 su ne ta dunkura ta ba da. Abun ba yawan shi aka dibi ba, niyya. Kamar yadda aka wajen Larabci, innal a'malu binniyat. Duk wanda aka so ga mutum, in niyyat ba wanda aka so bace, to aikin banza. Sannan kuma ya ja hankalin mutane, ya ce ita wannan gidauniyar ƙasa ba sadaka ba ce. Ga Faranshi aka ce contribution, kamar ga Zabarmanci a ce kambuza, kamar ka kawo naka taimako ne na abin shi wakana. Ba roƙo ba ne aka yi, ba sadaka ba ce aka yi. Ya ce duk wanda ga tamaha ya zo kamar sadaka ce ya kawo, ya ce ba su so shi riƙe abin shi, don saboda ana yi tamaha lalura ta ƙasa ce. Duk ɗan ƙasa inda yake ya kuma shi maida shi lalura shi, shi ma maida lalura shi ne, kowa shi ba da abin da ya ƙarfi. Sannan ne ya tuna ya ce jihar Tillabéri sati da ya wuce, matar da aka naɗa da kula da wannan gidauniyar ta zo Tillabéri da sunan ma'aikatan jihar Tillabéri, sun samu sun tattara miliyan 10 da rabi suka ba da. Ya ce yana fatan duk wanda an nan ga da na gida da na nan da na daji, kowa a lisafta shi ga me ya iya badawa. Hanyar ba da kuma tana da yawa. In can ƙauyen ku ne, ka ba mai garin ku, mai garin ku shi kawo ma maire, maire shi kawo ma préfet, préfet shi aika jiha har shi kai inda ya kamata. Kuma duk dalar da mutum ya ba da, akwai tabbaci na reçu da ya kamaci ko reçu shi komo ma. Wanda ka kai ma mai gari, shi ma ya kai ma maire, don duk hawa hawa.
Ƙarshenta duk wanda ya ba da ya kamata a ce yana da tabbaci. Shi ko tabbaci shine reçu wanda za ka samu a tabbata maka kuɗinka sun kai inda ya kamata. Taro wanda ya ce za a yi, bisa shi ne ƙare, ya ce taro wanda za su wakilcin département kin Abala, ya ce daga nan za su hita. Da takarda ta hito, ya ce sun ka ɗauki matakin ne, an ka sa wani komiti da ya tattara manyan ma'ilmanta, su ne masu karantarwa université da manyan ma'aikata na jiha, sun ka yi, da Faranshi aka ce mishi premier draft. Donc aka aikata, an ka aika duk département, kowa ya aiko nashi lissahi, an ka aiko shi jiha, sun ka tattaru, sun ka gyara takardar. Gyara wadda aka yi mata ba an yi aiki ba ne kamin naku saƙo shi hito. Rigakahi an ka ce ya yi magani. Don duk aiki in za a yi shi ya kamata a ce kamin ya fara, au moins an tar da ko da abin da za a danna bisa shi ne a ci gaba. Shi ne aka yi wannan lissahi. Département département duka 13 kowane sun aika nasu, aka sa manyan ma'aikata, su ne professeur kin université da manyan ma'aikatan ne na jiha, sun ka taru sun ka yi takarda ta farko. Takardar nan aka kawo ta gaban gwamna, aka tattara manyan ma'aikata, an ka lissafta ta, an ka aje ta. Ya ce alkawali guda ya ɗauka, duk wanda za su taya da sunan Abala,
Ku tabbata daga nan Abala za su tahiya. Ya ba da misali, ya ce wasu sun fara ma tarda shi da wasu takardu, ce a suna Abala ne, suna Yamai da zama, suna son a sa su cikin jama'a mai tahiya. Ya ce ya ɗauki alkawali, duk wanda ya zo ya ce musu ku koma can Abala, daga can Abala wakilan Abala za su zauwa. Saboda ya ce magana mai muhimmanci, wanda annan shi ya san mi a sanadiyar aka sa abin da a cikin takardu, wanda annan shi ya san wahalar jama'an nan, wanda annan shi ya san wani kuka ya sha mutane kai. Don saboda shi ya ce ko kana na Abala, in kana Yamai, to ya kamata ka komo Abala, Abala ta tabbata kana cikin lissahin jama'a, kana cikin gano wahalar jama'a, ka san mi lalurar jama'a, in ka ta za ka iya magana da sunan jama'a. Saboda shi ya ce ya ba ku tabbacin shi dai bai sa hannu ciki. Wanda kun ka aika da su za su aiki, kuma da su za su taya da sunan ku can babban taro za a yi na ƙasa. Voilà, et en conclusion, ya ce kuma yana godiya yadda kun kai hankurin baƙi da suka zo da réfugiés. Ya ce kuma ku ƙara cikin ƙoƙari. Ya ce vraiment shi baƙo in an gashi lalura ta kawo shi, in an kai hankuri kuma wani sahi zai tafiya, kuma duk wanda ya taimaka ma wani Allah zai taimaka mishi. Sannan ya ce masu hannu da shuni, ya ce su ma su ci gaba da taimaka mana cikin ɗiyauci, dan wani bi duk abin da za a baka in ba ɗiyauci da girmama ciki ne bai da shawa. Ya ce sun san suna yi, suna musu godiya kuma a ci gaba da yi. Ya ɗauko zancen mahi mahimmanci shine zancen gonaki da maire na Sanam ya ce suna da matsala, don lokacin da aka ba da na tada gonaki 15 ga wannan wata, ya ce suna fata a ga yadda za a yi a ɗaukaka shi. Gwamna ya ce kama yadda sani taro ne an kai shi, kuma taron duk département ta aika rana da ta ba da na a tada gonaki. Effectivement, Abala cikin takardun sun ka zo jiha, wannan da sunan département kin Abala 15 ga wannan wata ne ya kamata. Sannan shi gwamna ya ce duk da haka nan an ka ce ko cikin ɗaki akwai gabas. Kenan shi a Sanam da yadda ya faɗi, ko Sanam ba ko ina ba ne, ya ce Nord Sanam ne. Ya ce akwai abin da aka ce ma initiative locale, shi maire da duk waɗanda ya kamata suna iya gamuwa sai a shawarta, aka shawarta a ce c'est vrai ga wani abin da ya kamata. In aka yi shawara aka tsaida, ya ce za su ganin taimakon sun ka iya ba da wannan shawara a tabbatar da ita. Amma abu guda ne ake so, an kai shawara to rubuta ake sai a shaida ma duk wanda ya kamata a ce wuri kaza gaskiya ne takarda ta hito ta ce ga abin da ya kamata a yi, mais compte tenu de tel, tel, tel aspect, mun yi shawara ga abin da mun ka tsaida. Don ya ce haka ne aka tayar da abu, tun da shi harka ta jama'a aka ɗauke ta, duk wanda an ka yi sai ta gyara wani, ba ta gyara wani ba.
Mai girma gwamnan jihar Tillabéri, Colonel Maina Bukar, ya ziyarci gandun noman rani na garin Girnazan da kuma babbar makarantar boko ta Abala, wato CS Abala. A kowane wuri, gwamnan jihar Tillabéri, Colonel Maina Bukar, ya gana da masu ruwa da tsaki na wannan fannin, inda kuma ya ɗauki alƙawalin cewa za su mai da hankali sosai domin su ciwo kan dukkan manyan matsalolin da suka hana ruwa gudu. A madadin waɗanda kuka ji muryoyinsu a cikin wannan shirin na Bonferey na yau, tun daga farko har ƙarshe, Idrisa Gero Gawo tare da abokanin aikinmu na Radio Cinca FM ta karkarar Abala da kewaye, sai in ce muku sai dai a nan gaba idan Allah mai kowa mai komai ya sake haɗa mu tare da ku. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.